Nasara ba ta ga rago, in ji masu iya magana. A baya-baya ne dai muka tsinkayi wasu bidiyo a kwanakin baya gabanin zaɓen shugaban ƙasa, inda aka tsinkayi wani bidiyo da Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana cewa an taya cewa har naira miliyan 150 za a bashi da kuma motar naira miliyan 80 domin ya bar tafiyar Alhaji Atiku Abubakar ya bi wata jam'iyya daban da ba PDP ba. Amma Sarkin Waƙan ya ƙi, ya ce domin ya riga da ya fi ƙarfin wannan, kuma shi ba soyayya yake wa ɗan takara don kuɗi ba kamar yadda sauran mawaƙa suke yi. Sai kuma ana cikin haka kwatsam aka tsinkayi bidiyo yana yawo tsakanin Alhaji Dauda Kahutu Rarara da mawaƙi Ali Jita, inda suke ganin cewa waccan magana ta Naziru Sarkin Waƙa ba haka ba ne. To ana cikin dai haka ne bayan zaɓen shugaban ƙasan dai, a zaɓen gwamnan da yake gabato mu, aka tsinkayi mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa tare da Ali Jita sun rangaɗawa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf waƙa, inda suke bayyana cewa lallai fa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin shine zaɓin al'ummar jihar Kano, kuma shine wanda ya fi cancanta, inda ake ganin cewa mawaƙi Ali Jitan yanzu kenan ya bar tafiyar Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Sai dai manema labarai da masana har yanzu ba su ji ta bakin Alhaji Ali Isa Jitan ba. Abin da mutane suka sani shine Ali Isa Jitan dai ya riga da ya bar tafiyar APC, ya dawo tafiyar NNPP ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare kuma da Naziru Sarkin Waƙa, inda a yanzu tuni sun yi shiri tsaf domin gabatar muku da waƙoƙin da suka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmarin, inda a waƙoƙin nasu suka dinga yin gugar zana ga abokin waƙar tasu, wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Hakan dai ya yamutsa hazo, musamman ma a 'yan kwanakin nan biyu, inda aka tsinkayi waƙar mawaƙi Ali Jitan a kafar sada zumunta ta TikTok, inda mutane suka dinga farin ciki cewa dama Ali Jita ba shi da matsala. Tuni dama shi Naziru Sarkin Waƙa bayan faɗuwar Alhaji Atiku Abubakar zaɓe ya yi kurbas, ya dawo gidansa na gado, wato ya dawo gidan Kwankwasiya, inda suka ɗau tallar Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ake ganin shine akan gaba a masoya, wanda ake ganin shi zai iya lashe zaɓe na ƙananan hukumomi 44 da suke jihar Kano domin zama tabbataccen gwamnan jihar Kano. Sai dai ana tsaka da jin waƙoƙin Naziru Sarkin Waƙan ne kwatsam kawai aka ji waƙar Alhaji Ali Isa Jitan ta fara yamutsa hazo kuma ta karaɗe shafin sada zumunta na TikTok ɗin, wanda a halin yanzu ake ganin cewa Alhaji Dauda Kahutu Rararan tauraruwarsa fa ta fara disashewa, duk da kasancewarsa shahararren mawaƙi wanda ake ganin da idan Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya waƙa takan ɗauki lokaci ana sauraron ta ga al'umma, amma yanzu da ya yi waƙar sai ka ji kwana biyu kamar maye ya ci shirwa. To shin me yake kawo hakan ne? In ji al'umma sukan tambayi hakan. Sai dai a wannan karan kuma al'umma sun riga sun yafe wa Naziru Sarkin Waƙa da Ali Isa Jitan, musamman 'yan tsagin adawa na Kwankwasiya, inda suke ganin cewa su dama fa ba a yi musu laifi, in ka ga mutum ya bar su shi ya ra'ayi. Don haka suna murna da dawowar Naziru Sarkin Waƙa da kuma Ali Isa Jitan, domin sun ce su ma jigo ne kuma suna da amfani a gare su. Don haka yanzu haka mutane suna nan suna tsimayen wannan waƙoƙi a cikin kwanakin nan domin a yaɗa su su zagaye ko'ina, inda ake ganin cewa ƙiyamar waƙa ta tsaya wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara matuƙar jam'iyyar APC ba ta ci mulki a jihar Kano ba. Inda al'ummar jihar Kano suka riga suka kwaɗaita da gajiya, kuma sun kwaɗaita da gajiya na sun gaji da jam'iyyar APC, domin ta ce sun bayyana cewa mulkin da jam'iyyar APC ta yi a tsawon shekaru 8 ba abin da ya haifar musu sai matsaloli da kuma hamayya tsakaninsu, inda suke ganin cewa yanzu jam'iyyar NNPP ita ce jam'iyyar da ya kamata a ce sun bi kuma sun sa a gaba domin tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, domin sun ce abin da Kwankwaso ya yi, abin da ya Kwankwaso shine ya yi Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan Kwankwaso ba zai taɓa ɗauko musu mutumin da zai cutar da su ba. Don haka suka riga suka amanna da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason.
Suna kallon Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne a matsayin uba kuma jigon siyasa a jihar Kano, wanda suke ganin cewa lokacin da ya gwamnan jihar Kano ya taka rawar gani, don haka wannan karan ma ya tsaye da Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan tsaye da shi a shekara ta 2019. A shekara 2013 ma shine dai ɗan takarar domin halacci, wanda aka dinga zarge-zarge akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason cewa baya yin ɗan takara su biyu, amma ya yi a kan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi sa al'ummar jihar Kano suke ganin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin lallai ya cancanta, domin kuwa da bai cancanta ba da Rabi'u Musa Kwankwason ba zai tsaye da shi har karo biyu ba. Don haka al'ummar jihar Kano suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin nuna soyayya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda hakan ya sa mawaƙa da dama sun dawo daga rakiyar Alhaji Dauda Kahutu Rarara, inda suka dinga tofa albarkacin bakin su akan lamarin. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa shigowarsu jam'iyyar NNPP ya zama alkhairi da ma ƙasa baki ɗaya.